Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna 'Yan Uwana Ne, kashi na 13. Wanda Bilkisu S. Fari ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. ‘Yan uwana, ni ne Abba Effects kuma ni ne insha Allah zan ci gaba da kawo muku wannan labari daga yau. Kada ku manta da ci gaba da danna wannan channel subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. ‘Yan uwa, bai idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Ummi ce ta taimaka mata ta saka rigar da suka fiddo mata, sannan ta karɓi kwaf ɗin da ke hannun Yaya Mahmud ta kai mata baki. Ko kaɗan ba ta yi mata musu ba don ita kanta ta tabbatar da tana jin yunwa sosai. Kafin ka ce mai har ta shanye tea ɗin gaba ɗaya. Jaye kwaf ɗin ta yi daga bakinta sannan ta ce su Bili su je su kawo mata abinci. Nan ma Basma ba ta yi musu ba, ta ci abincin sosai. Don ta cinye fiye da rabin filet ɗin sannan ta ci ta ƙoshi. Kwashe kayan su Batul suka yi suka kai kicin, daga can suka shige ɗakin su Bassam don yi musu addu'o'in bacci, yayin da Ummi da Mahmud suka shiga bincikar Basma abin da ya faru. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya a baya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Sai da ta yi kukanta mai isarta sannan ta shiga labarta musu gaskiyar abin da ya faru bayan fitar ta gida. Sosai suka yi mata faɗa tare da nuna mata illar hakan da ta yi da kuma cutarwa da zai yi mata. Basma na kuka ta rungume Ummi tana roƙonta ta yafe mata abubuwan da ta yi mata. Ba Ummi kaɗai ba, ta Mahmud ya yi mamakin sauyawar Basma lokaci guda tare da godewa Allah da ya gano da ita gaskiya. Lallashinta Ummi ta yi, fuskar ta ɗauke da farin ciki ta ce, "Ba komai, dama ni ban ɗauki abin a matsayin komai ba, duk abin da kike yi min ina kallon sa a matsayin ƙuruciya. Wanda in dai zan iya haƙuri da ƙuruciyar Bilkisu, dole ke ma sai na yi haƙuri da naki, don duk abu ɗaya kuke gare ni. Fata na ko da yaushe Allah ya yi muku albarka kuma ya shirya mana ku." Sosai Basma ta ji daɗin kalaman Ummi, tana jin kanta a wata sabuwar rayuwa ta jin daɗi mara misaltuwa. Yaya Mahmud kuwa ya ƙudurta a ransa idonsa idon mugayen abokanan Basma da suka so ruguza mata rayuwa, wallahi sai ya yi ƙasa-ƙasa da su. Hannunta ya riƙo yana faɗin, "Don Allah Basma, ki riƙe wannan gaskiya da Allah ya nuna miki. Kada ki bari shaiɗan ya koma ribantuwa da ki. Na tabbatar in kika yi haka ba za ki taɓa nadama ba har abada, kin ji ko? Ummi da yake gani ita ma wata ni'ima ce ta Allah da ya ba mu ita a gurbin da za mu riƙe ta a matsayin uwa. Matuƙar muka bi ta to za mu sami ingantacciyar rayuwa har a gidajen aurenmu." Jinjina masa kai ta yi alamar tabbatar masa da za ta yi abin da ya faɗa mata. A lokacin su masu Batul suka shigo da niyyar kwantawa don bacci ya soma ɗibar su. Yaya Basma sannu suka yi mata haɗe da cewa, "Ummi, sai da safe." "Au babu awwalar za ku kwanta?" Yaya Mahmud ne ya faɗa ka tare da miƙewa zai fita shi ma yi wa Ummi sai da safen. "A'a yaya, ai za mu yi." Yaya Basma, kirama sallolin da ke kanki kuwa? Batul ta faɗa tare da shigewar ta toilet. Dafa kafaɗin Basma Ummi da ke gefenta ta yi zaune a bakin gado ta ce, "Yawwa, tun da kin samu sauƙi ki tashi Bilkisu ta taimaka miki. Ki yi wa wala kira sallolin da ke kanki." Ta ƙarasa maganar tana kallon Bili. Ta Ummi dukkaninsu suka faɗa sannan ita ma ta fice. Tana jaddada musu kowace ta sake ta kwanta ba tare da ta yi addu'a ba. Mom kuwa tunda ta samu Daddy ya lallaɓa su Fafi suka amince akan za ta koma gobe, ta saki wata irin ajiyar zuciya da ta sa kowannensu juyowa suna kallonta. Ficewa ta daga wajen Fafi ya girgiza kai yana faɗin, Allah ya shirya mana zuri'a. Su kuma suka amsa da amin. Sallama su Daddy suka yi wa Fafi bayan sun ajiye mishi kuɗi masu yawa suna godiya. Kin karɓar kuɗin Fafi ya ce Allah dai ya yi musu albarka, amma sam ba zai karɓa ba. Dole ta sa abokin daɗin ya ɗauki kuɗin cike da ya yaba dattako irin na sirikin aminin nashi. Bayan sun fito, fuskar Daddy cike da fara'a ya ce, "Alhamdulillah, Alhaji, kaga yadda Hajiya Husaina ta canja ko?" Ya ce, "Eh wallahi, masha Allah, idan kam haka ya ɗore za ka samu natsuwa sosai a cikin gidanka. Babban abin da ya fi burge ni shine yadda mahaifanta suke da dattako, gaskiya ka yi sa'a surukan ƙwarai." Murmushi Daddy ya yi ba tare da ya ce komai ba na tsawon mintuna kafin su ci gaba da tattaunawa akan wasu harkokin nasu na yau da kullum. Mom na shiga ɗakin su ta cirlar da hijabinta gefe haɗe da sakin wani shu'umin murmushi tana kallon Hajiya Kilishi. Hararta ta yi kafin ta ce, "Shi fa wannan murmushin ta waje na." Ta ce, "Ki bari kawai, kin ga yadda Alhaji na ya koma sai ka ce irin ɗan shekara 30 ɗin nan, ya yi wani irin fresh kamar ba shi ba. Har zan san yadda a ce har na kasa yarda wai raba shi nake yi da wata mata. Wallahi yanzu yaƙin zai soma don sai na tabbatar da cewa ko da kisa ko da munafurci Alhaji na ya zama mallaki na ni kaɗai. A shirye nake da na sadaukar da komai nawa a kan shi. Don ni kaina na hango tsantsan soyayya da ƙaunar da yake yi min. Akwai shiga kawai dai shiga tsakaninmu ne aka yi. Kin ga yanda yake nuna min irin missing ɗina da ya yi kuwa?" Wata irin dariya Hajiya Kilishi ta yi da ta sa Fafi da Hajiya da ke falo zaune juyowa suna kallon ɓangaren da sautin dariyar ke fitowa. Kai ɗaga kai Fafi ya ce kafin ya ce, "Baby, bari na shiga daga ciki kafin waɗannan shashashin su fasa min dodon kunne." Miƙewa ita ma ta yi tana faɗin, "Har sai dai mu tafi tare, dai idan na ci gaba da zama a nan zan iya shiga ɗakin na ci musu mutunci, yaran wofi kawai da ba su san sun girma ba." Hannunta ta miƙa wa Fafi ya riƙe, sannan ta tashi suka nufi ɗakin baccinsu. Tana ci gaba da mitar irin abubuwan da suke yi kamar waɗanda ba su da 'ya'ya a gabansu. Yanzu ke har kina tunanin cewa Aisha za ta iya saken da za ki mallaki Alhaji ke kaɗai? Kar fa ki manta ita ce matarsa ta farko, idan har ke da kika shiga gidan a matsayin matarsa ta biyu kina jin haushin raba shi da kuke ko biyu, to kuma me kike tunanin ita wacce ta fara sani a rayuwarsa kuma ita ta fara saninsa? Gaskiya son kanki yayi yawa ƙawata. Ina ma laifin ke ma ki nemi aza taki kujerar a cikin zuciyar shi ta yanda za ki samu matsayin da ba zai iya musawa duk wani muradin ki ba. Bata fuska mom ta yi kamar mai shirin yin kuka, "Haba, ta ya za ki ce na cika son kaina? Dan na nuna miki ina buƙatar Alhaji ya zama mallaki na ni kaɗai. A gaskiya na ji zafin kalamanki sosai don sun ɓata raina matuƙa." Ta ƙarasa magana cikin jin haushin Hajiya Kilishi. Ita ma ta baki ta yi kafin ta ce, "Ikon Allah, na ga gaskiya ce na faɗa ko? Ni fa duk tugguna da makirci na ba sa hana ni faɗin abin da ke raina ba. Da haka in za ki iya to ki haɗi bom sai ki fashe da alama ba ki da buƙata ta yanzu. Dama don ke na iso garin nan kuma gobe tun safe zan tafi abina." Tana gama faɗar haka ita ma ta miƙe cikin fushi tana ƙoƙarin harhaɗa kayanta, ganin da gaske take yi ya sa mun ta sauka daga nata fushin. Sanin da ta yi a kan wannan maganar aminiyar tata za ta iya fushi da ita na tsawon lokaci kuma ba ta buƙatar haka a yanzu. Kamo hannunta ta yi tana faɗin, "Kai aminiya, ni fa ba haka nake nufi ba. Ta ya za a yi al'amurana su iya tafiya daidai ba bisa tsari babu ke? To shi kenan, ki yi haƙuri." Dakatawa da haɗa kayanta ta yi tana rararta da wutsiyar ido. Mom ta yi dariya.
Na dai ji kuma na gode, yanzu zauna sai mu yi magana ko? Zaunawa ta yi tana kallon ta kafin su tuntsire da dariya haɗe da tafa hannuwa. Jaira, ai na zata tunda na faɗa miki gaskiya fushi zaki da ni. Kilishi ta faɗa tana ci gaba da gutsurar dariyarta. Komi ma za ki ce na ji, ai mai so ga wani ya ga ta kanshi. Yanzu dai so nake ki ɗora ni a hanyar da za ta taimake ni. Wallahi ni dai na tsana Aisha da 'ya'yanta har ga Allah, ni dai ba na son ganin su. Shiru Hajiya Kilishi ta yi tana kallon mom, sannan ta matso kusa da ita tana raɗa mata wasu maganganu a kunne na tsawon lokaci kafin ta ɗago ta ce, don haka ki yi ƙoƙarin aiwatar da wannan tsarin da muka tsaro cikin lokaci. Sannan wannan da na faɗa miki su biyo baya. Tsabar jin daɗin abin da Kilishi ta faɗa mata ya sa ta rungume ta tana yi mata godiya. Kamar wacce aka yi wa wani abin arziki, daga bisani kuma suka shiga kimtsa kayansu kafin gobe kuma kowacce ta yi gidan mijinta. Cike da fara'a Dadi ya dawo gidan a lokacin gaba ɗaya yaran sun yi bacci. Ummi kaɗai ce zaune a ɗakin ta bayan ta gama shafa'i da wuturi tana tilawar Alƙur'ani. Sai da ya leƙa duka ɗakunan yaran sannan ya shigo ɗakin Ummi da sallama a bakinsa ya ƙaraso cikin ɗakin tare da zaunawa gefen gado yana sauraron daddaɗar kira'ar Ummi da ke ƙoƙarin ganin ta kai ƙarshen aya saboda shigowarsa. Bayan ta kammala karatun ta rufe Ƙur'ani haɗe da juyowa tana kallon shi, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Sannu da dawowa daɗin yara." "Yawwa Rabba'atul Bait," ya faɗa mata, "me yasa kika katse karatun? Sai nake jin salon kira'arki tamkar ta Sheikh Abdulbasit Abdulsamad da ke Saudiya. Gaskiya nakan ƙara jin ƙaunarki a raina saboda yadda yake riƙo da addininki. Ya Allah, kada ka bani damar sake rayuwa a duniya matuƙar babu Rabba'atul Bait tare da ni." Cikin hanzari Ummi ta yi ƙoƙari ta rufe masa baki saboda gudun kar ya ƙarasa maganar da ke fitowa daga bakinsa, amma ina. Har ya ƙarasa yana dariya ɗaya da ɗan ciza tafin hannunta da ke rufe da bakin shi. Shagwaɓe fuska Ummi ta yi kamar wata yarinya tana ya rufe hannu. Kyakkyawar runguma Dadi ya kai mata har lokacin yana dariya. Ƙamshin jikinta da yake shaƙa ya sa shi lumshe idanuwa yana faɗin, "Ki haƙuri fa." Shi ma wani marairaice murya ta sa ya yi alamun ban haƙuri. Hakan ya sa ta tuntsirewa da dariya tare da sake riƙe shi sosai tana faɗin, "Kai ko?" Sun jima haka suna kafin Ummi ta tashi tana cewa, "Ya salam, ka gani ko daɗin yara, gaba ɗaya ka sa na shagaltu ba tare da na baka dinner ka ci ba, ka yi haƙuri." Ta ƙarasa maganar tare da barin ɗakin. Tunda ta fara magana ya kwantar da jikinsa a kan gadon ƙafafuwansa. A ƙasa yana binta da kallo har ta fice. A hankali ya rufe idanuwansa yana tunano karamci, halacci da kuma haƙurin da Ummi take da shi. Tabbas idan har yardarsa za ta sa Allah ya bata aljanna, to baya tantama da cewa ita 'yar aljanna ce bisa 100% domin ya yarda da ita fiye da kansa a duniya. Haka Ummi ta da ta same shi. Murmushi ta yi kafin ta ƙarasa wajen gadon ta hau cikin nutsuwa tare da hura masa iskar bakinta. A hankali a fuska ba tare da ya buɗe idanuwansa ba ya sa hannuwan shi gaba ɗaya ya rungumo ta a jikin shi. Ƙoƙarin zullewa ta cikin wata irin kasalalliyar murya ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Rabba'atul Bait, so nake ki faɗa min wace irin baiwa ce da ke wacce ta sa zuciyata ba ta gajiya da soyayyarki. Haka kuma gangar jikina kullum take mararinki." Wani irin farin ciki ne ya mamaye ilahirin zuciyar Ummi ta jin waɗannan daɗaɗɗen kalamai da ke fitowa daga bakin mai gidanta. Sassanyar ajiyar zuciya ta yi kafin ta ce, "Ai wannan baiwarka ne sirrinta, domin a kanka kaɗai take tsirantuwa." Tana gama faɗin haka ta yi sauri miƙewa daga jikin shi cike da jin kunya.
Ka taimaka ka taso ka ci abinci, kada yunwa ta kama mana kai. Ai idan har ina tare da ke babu wata yunwa da ta isa ta ziyarci rayuwata. Gaskiya fa daɗin yara, ka faɗi gaskiya. Sosai kuwa Rabatul Bait ya faɗa yana dariya tare da biyo bayan ta zuwa falo. Sai da Ummi ta tabbatar ta cika wa daɗi tumbin shi sannan ta kwashe kwanonin ta kai kicin. Dawowa ta yi tana kallon shi ta ce, "To yallaɓai, sai da safe ko? Na fara jin barci na ziyarto ni." A hankali ya miƙe tare da riƙo hannunta suka nufi bedroom ɗinta. Kallonsa ta yi ya wani matse fuska. "Dadin yara, ya haka a nan yau zan kwana. Amma ka san." Ya mata alama da ta yi shiru ya saurin rufe bakinta da ɗan yatsan shi. Turo baki ta yi tare da digirarta ta sama murmushi ba tare da ya ce mata komai ba don ya fahimci ko me take nufi. Shi kam aƙida irin ta Ummi na bashi mamaki duk dan ya san don gyara tarbiyyar yaran su take, amma shi ma ya ci a ce ta bar shi yana yin yadda yake so a ɓangarenta. Allah ka ji ƙan iyayenmu. Amin summa amin. Yau kan Ummi ta sha mamaki sosai da yadda Dadi ya sarrafa dukkanin soyayyar da yake yi mata don ganin ya isar da saƙo a cikin kundin zuciyarta. Kuma alhamdulillah saƙon ya isa don yadda Ummi ta sha soyayya da tarairaya. A wajen Dadi ya ƙarawa masa kima da daraja sosai a cikin zuciyarta. Ta yadda take jin duk duniya babu wani namiji da ke iya yin tasiri dai a cikin zuciyarta idan ba iya Dadi ba. Wata irin sabuwar duniya take jin kanta a ciki wacce ta saka ta cikin farin ciki mara misaltuwa a daren jiya. Da asuba Dadi shi ma ya tashi cikin yanayin farin cikin da ba zai iya misalta shi ko fassarawa ba. Murmushin da bai san lokacin da ya kubce masa ba ya saki tare da miƙewa ya faɗa toilet. Wanka ya tare da ɗauro wala a kai yana fitowa ya tashe ta ita ma. Sai da ya ga ta shiga toilet sannan ya fito. Ya tada yaransa su ma suka yi alwala. Hannun Bilal da Bassam ya riƙo suka nufi sashen Yaya Mahmud da ke ƙoƙarin rufe ƙofar ɗakinsa da zummar zuwa masallaci. Gaba ɗayansu suka wuce cikin sauri kasancewar har liman ya tayar da sallah. Ita ma Ummi ko da ta fito ɗakin su Bilkisu ta fara leƙawa ta tarar su ma sun tashi har sun tada sallah, sannan ita ma ta koma ɗakinta. Bayan ta gama sallah ta dinga kwararo kanta da mijinta da 'ya'yansu addu'o'in neman tsari da samun nasara da zaman lafiya a cikin zamansu da rayuwarsu. Ko da Dadi suka dawo daga masallaci kai tsaye wuce fat ɗin shi, yayin da su kuma su Bassam suka bi Yaya Mahmud ɗakinsa yana musu tilawar azkar ɗin safiya da maraice. Bilkisu kuwa tana ganin safiya ta fara wayewa ta tashi don yin aikace-aikacen da suka saba yi. Jiwa ce tana kallon Basma da sallamewa daga sallar ta kenan ta ɗora kanta a gefen gado ta ce. Ta ce, "Yaya Basma, morning, ya ƙarfin jiki?" "Alhamdulillah," Bili ta faɗa tana murmushi. Ita ma Batul gaishe ta ta yi tana yi mata ya jiki sannan suka soma da gyaran ɗakin. Duk aikin da suke yi Basma na kallon su gwanin ban sha'awa yanda suke taimakekeniyar junansu wajen aiki. Suna kammalawa suka tafi hanyar fita ɗakin don ci gaba da aikace-aikacensu. Muryar Basma suka tsinkayo tana faɗin, "Ina kuma za ku tafi ku bar ni ‘yan uwana?" Cike da mamaki duk suka juyo suna kallon fuskarta da ke ɗauke da wani ɗan ƙaramin murmushi da ke nuna nadamar ta bisa abubuwan da ke faruwa. "Kada ki yi mamakin jin wannan kalma a bakina matuƙar ba wariya kuke sanyi min ba. Na yi nadamar dukkanin abubuwan da nake yi kuma na gane cewa ko ‘yan uwana ne. Hakika gaba ɗaya musamman ke Bili da nake ɗauka kamar babu alaƙa a tsakaninmu. Ina roƙonki da ki manta da duk abin da ya faru ki riƙe na matsayin ‘yar uwarki da ke matuƙar son ki." Ta ƙarasa maganar haɗe da buɗe mata hannuwanta. Lumshe idanuwa Bili ta yi suna kallon kallo.
Ita Batul tana jin wata irin sabuwar soyayyar ‘yar uwarta kwance fal a zuciyarta. Da gudu Bili ta ƙarasa wajenta tare da shigewa cikin jikinta. Wasu zafafan hawaye suka zubo mata, a hankali ta mai da hawayen nata. Ta rungume Bili tana jin sanyi a zuciyarta. Ki haƙuri ki yafe min duk, take faɗa hawayen na ci gaba da zubowa mata fuska. Da sauri Bili ta katse ta ta hanyar cewa, ya isa haka yaya Basma. Ni ban taɓa jin cewa kun yi min laifin da ya kai ki nemi yafiyata ba. A kullum ina kallon ku a matsayin 'yan uwana da kusa na kusa kuma a gare ni duk kuwa da kuma ɗan uwana. Komai ya wuce yaya Basma, abin da ya kamace mu shine mu fuskanci gaba. Cikin jin daɗin kyakkyawan kalaman Bili Batul ta yi ta kafin ta tafi ta ce, gaskiya kuma matuƙar burge ni, to ni kuma da kuka bari a gefe waye zai riƙe min hannun nawa? Basma na murmushi ta yi mata alama da idanuwa ta zo, tana mai miƙo mata ɗaya hannunta. Da sauri ita ma ta ƙarasa wajen ta rungume su tana faɗin, ku ‘yan uwana ne gaba ɗayanku, ba ni da kamar ku, kuma ina matuƙar son ku sosai. Ummi da ta ji har yanzu ba ta ji motsin yaranta ba ta fito don jin ko lafiya suke. Sai gashi ta tarar da su cikin yanayin da ya sa farin cikin da take a ciki ya ƙaru. Gyara murya ta yi kafin gaba ɗayansu su juyo suna kallon ta. Ta ce, a gaishe ku yaran Daddy. Daddy Allah dai ya yi muku albarka. Shi ne kuka zo kuka tasa antanku a gaba kuna neman karya min ita baccin kun san ba ta jin daɗi. Murmushi ta yi tare da sunkuyar da kanta cike da jin kunyar Ummi kafin ta ce, ai alhamdulillah na ji sauƙi sosai Ummi. Ƙarasowa daga cikin Ummi ta yi ta zauna a gefen gadon kusa da inda Basma ke zaune a ƙasa. Su kuma su Batul sun koma a can gefen ta suna gaishe da Ummi. Dafa kanta ta yi lokacin da ita ma ta buɗe baki tana gaishe ta cike da fara'a ta amsa masu gaisuwar sannan ta kalli Basma. Basma, kin tabbatar kin samu sauƙi, babu abin da ke damun ki yanzu? Ta ce, Ummi na ji sauƙi sosai. Masha Allah, ta faɗa tare da juyowa tana kallon su Bili. Maza ku je a ɗora breakfast, ga nan zuwa yanzun nan. Basma ke kuma ki kwanta ki ɗan huta kafin an jima, kin ji ko? Allah ya ƙara sauƙi. Tana gama faɗar haka ba ta jira amsarsu ba ta fice ta bar su. Su kuma suka nufi kicin don cika umarninta. Ganin haka ya sa ita ma Basma ta bi bayan su bayan ta cire hijabin da ke jikinta ba tare da ta koma baccin ba kamar yadda Ummi ta ce. Har ga Allah Basma ba ta iya girki ba, don haka ba ta san me za ta fara da shi ba. Ba tare da ma ta shiga kicin ɗin ba ta wuce sto ta ɗauko tsintsiya da mofa ta fara gyara falon. Duk da shi ma ɗin ba wani iyawa ta yi ba tun da mom ba sa su take yi ba. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.